Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kana sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ya yi tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan an yi juma'a lafiya. Salisu Baffayo ke muku lalle marhaba.
Sai a biyo mu domin a ji yadda za ta kaya a wannan lokaci. Salisu, barka da yamma.
Adamu, barka ka dai.
Da fatan an wuni lafiya.
Sai godiyar Allah.
Ya Najeriya?
To Najeriya alhamdulillahi, kullum sai dai godiya Adamu. Ina ganin mu fara da batun karɓe izinin mallakar waɗansu fulotai har 762 da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi, wanda daga cikin fulotan aka ce har akwai mallakin tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Baya ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai na wasu daga cikin manya a ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya wanda dukkaninsu suna daga cikin ayarin wancan filaye da shi babban ministan birnin tarayyar Abuja ya ƙwace su.
To sai dai ka san baya fa ta haihu Adamu.
Tuni tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baranta kansa daga bayyana shi a matsayin wanda yake da mallakin wani fili a birnin tarayya Abuja.
Wannan kuwa na fitowa ne ta bakin mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu, wanda suka musanta cewa babu wani fili mallakar gidauniyar Muhammadu Buhari. Asali ma a lokacin da yake kan mulkin ƙasar an ba shi filin, aka kawo takardu, ya ce a'a baya buƙata. A je a bai waɗanda suke nema, tunda akwai tarin mutane da suke da buƙata. Shi yana da guda ɗaya kuma ya ishe shi.
Wannan batu za a iya cewa anya babu lauje a cikin naɗi sakamakon yadda shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɓara.
To maji magani, lokaci kuma zai nuna.
Da wannan kasan a ranar Laraban nan da ta gabata shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai kamawa a gaban zauren majalisar tarayyar ƙasa.
Na kimanin naira tiriliyan 48 ba?
Ya yi bayani dalla-dalla kowane ɓangare irin kasafin kuɗin da aka ware masa a waccan shekara mai kamawa.
Wadda ya haifar da masu ruwa da tsaki, musamman masana tattalin arziki da 'yan majalisu, ke tofa albarkacin bakinsa akan abin da suka iya ganowa a cikin kunshin kasafin.
Akwai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami ne a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan jihar Kano.
Kuma masanin tattalin arziki.
Ya ce akwai tarin kurakurai a tsarin gabatar da daftarin kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatarwa da 'yan majalisa.
Wanda wannan kasafin kuɗin in ka kalle shi za ka ga ba a yi shi bisa ƙa'ida ba. Dokar cewa ta a kai shi gaban majalisa satin farko na watan Nuwamba, gashi sai 18 ga watan Disamba aka yi shi. Sannan in ka kalli abubuwan da aka sa a ciki, dokar ta ce kada giɓin da za a cike na kasafin kuɗi ya gota kaso 3 na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, amma za ga wannan ya kai kaso 3.8. In ka kalli ɓangaren ilimi, lafiya da makamantansu, abubuwan da aka sa musu ba a sa abin da ya dace ba. Ilimi yana neman kaso 26, to an ba shi kaso 7.3. Lafiya tana neman kaso 15, an ba ta kaso 5.1. Sannan in ka kalli cikin kasafin kuɗin za ka ga cewa bashin da Najeriya za ta rage ya gota naira tiriliyan 15 za a ɗiba ne a biya bashi. Giɓin da za a cike na kasafin kuɗin in ka duba za ka ga ya kai kimanin tiriliyan 13 da biliyan 140.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'a sarrafa dukiyar gwamnati da kuma ci gaban al'umma.
Kuma malami a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan jihar Kano. Shi ma Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP ɗan hamayya.
Shi a ra'ayinsa yana ganin ba a taɓa samun wani yanayi da al'umma ƙasa ke kukan talauci da tsadar rayuwa ba sama da wannan lokaci na jam'iyyar APC da a yanzu haka take dab da cika shekaru 10.
Yau mai girma shugaban ƙasa ya gabatar da bajet na zambar kuɗi tiriliyan 49, wadda 2024 haka mai girma shugaban ƙasa ya gabatar da bajet ɗin nan. Bajet ɗin nan ba komai a ciki sai almundahana da san rai da cutar da talakan Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Kuma wannan gwamnati ce bata san ma inda za ta kai ku ba. Yau ana gurzar talaka baji ba gani alaji. Wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Kuma Senate President ɗin nan shine ake zargi, domin gwamnati ce ake zarge-zarge a kanta zambar kuɗi sama da biliyan 108. Kuma mai girma shugaban ƙasar nan shi kansa zarge-zarge na sa biro sai ruwan biran ya ƙare ba a gama ba. Kuma ka ji mutum saboda rashin ta ido, wai ko don an bayi minista ko an bayi advisor, wai ya zo yana kare wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC. Ma ga mutumin da 2027 zai ɗauki faranti ya tallan mai girma shugaban ƙasa da APC bisa ukuba da tashin hankali akan wannan abubuwan da ake wa talakan Najeriya. Ba tsaro, ba ruwa, ba wutar lantarki, ba ilimi, ba hanya, ba tafi miliyan 1000 a wannan lalatacciyar gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa.
To yayin da Aminu Gurgu mai fulo na jam'iyyar hamayya ta PDP ke wannan batu, shi ma Sabi Alhati mai igiya ɗan jam'iyyar hamayya ne ta NNPP.
Ya ce daga yadda gwamnatin APC take jan ragamar ƙasar nan, hakan wani haske ne da suke fatan tunkarar jagoransu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wato su ƙara ba shi dama kenan.
Irin wannan bulkara da badan-badama na mulki da ake yi a Najeriya, to kaga wannan ba sai mun yi kamfen ba, cikin sauƙi shekara ta 2027 mai girma injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso zai zo ya karɓi ƙasar Najeriya a hannun wannan matacciyar jam'iyya ta APC. Wai yau abun kunya, mutanen da suka yi shuhura wajen cin amana yau su za a ɗauko a ce an kasu wannan hukuma ta Haɗeja Jama'are, wanda kowa ya san daga kan Rabi'u Suleiman Bichi uba ya daina yadda ya ba wa ɗansa amana. Sannan al'ummar ƙaramar hukumar Madobi su kansu sun kirawo suka ce mai igiya Na'ibawa, lallai ka sake gaya wa sauran daraktocin da suke cikin wannan hukuma ta Haɗeja Jama'are su hankali da mutanen da suka zo suka yi mana yanke-yanke. Muka ce to za mu zo mu tunatarwa, amma mu wannan abun kyau ike mana, saboda cikin sauƙi mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai zo ya karɓi mulkin Najeriya insha Allahu, ya ci gaba da zubo mana ayyukan alheri kamar yadda ya yi a jihar Kano, kamar yadda ɗa mai kamar uba mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi mana. To alhamdulillah.
To Adamu, ka san 'yan jam'iyyar hamayya irin su Sabi Alhati mai igiya na Ibawa na wannan adawa, a gefe guda 'ya'yan jam'iyyar APC na cewa kanku ake ji.
Musamman dangane da irin ci gaban da suke kallon jam'iyyar tasu ta APC tana ƙoƙarin wanzarwa.
Ibrahim Soja Kantin Kwari yana ganin daga naɗe-naɗen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, musamman na sabbin shugabannin hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are.
Ya ce dole a jinjina, musamman zakulo ɗaya daga cikin matasa, Honorable Baffa Dandatta Abdulkadir, na kasancewarsa a matsayin waɗanda za su shugabanci waccan hukuma.
Muna godiya ga fadar shugaban ƙasa da mai girma shugaban ƙasa bisa babbar kujera da ya azurta jihar Kano da ita, ya kuma azurta ƙaramar hukumar Gwale da ita, musamman ta fannin harkokin injiniyarin, ta fannin harkokin ci gaban karkara, ta fannin harkokin ci gaban al'umma, musamman jihohin Bauchi, Jigawa, jihar Kano. Wannan ma'aikata wadda take a Hotoro Haɗeja Jama'are, yadda shugaban ƙasa ya zaƙulo ya tabbatar da nagarta da mutunci da jajircewar wato Honorable Baffa Ɗan Datta Abdulkadir, ya bashi executive director a wannan ma'aikata. Babu shakka muna godiya, Allah Ubangiji ya taimaki shugaban ƙasa, kuma muna godiya ga shi kansa shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da 'yan ƙaramar hukumar Gwale gaba ɗaya. Wannan kujera takuce, kuma takuce ta ɗan jihar Kano, kuma ba mu mamakin ba da wannan kujera ba, domin shi kansa Baffa Ɗan Datta Abdulkadir duk inda ka ji gidansu ka san gida ne na mutunci.
To da fitar Ibrahim Soja Kantin Kwari na jam'iyyar APC, sai ga takwaransa a dai cikin gidan jam'iyyar tasu ta APC, Sala Kala Kawo.
Shi batu yake na jinjina wa AA Zaura, yana ganin duk da cewa babu wata kujera ta siyasa a hannunsa, amma irin hidimar da yake yi wa al'ummar jihar Kano ya kera sa'a.
Ba kujera ce da shi ba, ba zaɓaɓɓe ba, ba naɗaɗɗe ba, amma ya zo yake gwada ƙwanji da zaɓaɓɓu, yake yin abin da zaɓaɓɓun ma ba sa yi. Da Allah ya ƙaddara mutanen Kano Central sun yi farar dabara sun zaɓi AA Zaura, to da Kano Central ta zama abun kwatance a kowane constituency da yake faɗin Najeriya. Domin a yanzu haka AA Zaura ya fitar da al'ummar Kano Central kunya, kuma ba wani ɗan Kano Central da yake da kunyar AA Zaura, domin abin da AA Zaura yake yi wa al'ummar Kano Central daidai yake da abin da za a ce shugaban ƙasa aka samu daga Wannan mazaɓa, ko kuma a ce gwamna aka fitar daga wannan mazaɓa. Abin da yake ya fi ƙarfin maganar takarar sanata ko kujerar sanata. Saboda haka wata batun lokacin kamfen yayi wani ya zo ya haɗa kwanji da AA Zaura ko ice zai nemi kujerar da AA Zaura yake yi, sai dai mu ƙyale shi da mutanen da suke wannan yanki, su za su hukunta mutum. Idan mashin ne kan ka bayar, AA Zaura ya bayar. Idan mota ce kan ka bayar, AA Zaura ya bayar. Ba maganar wani injin markaɗe ko injin taliya ko wani abu ba. Saboda haka AA Zaura, a matsayin mu na shugabanni, musamman ni na ƙungiyar APC Media Forum, muna godiya da abin da kake wa Kano Central. Sannan mu a karan kanmu a kungiyance muna godiya da abin da kai mana, domin saƙonka ya sauka.
Ba wai ga iya Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC ke zuwa da irin wannan jinjina ga AA Zaura ba, akwai takwaransa Abdullahi Rinji wanda yake cewa irin su AA Zaura daban suke a cikin al'umma, musamman akan hidimtawa a jama'a ta kowane ɓangare.
Don haka ne ma ya buƙaci 'yan siyasa da masu mulki akan su yi koyi da shi domin fitar da al'umma daga ƙangin talauci da ake ciki a yanzu.
Bambancin irin su Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da masu mulkin zamani, zaka ga zai ɗauki miliyan 100, 200, 300, miliyan 50 ya ce a zo a raba wa al'umma mabukata. Idan ka duba masu mulkin zamani, zaka ga an ɗauki kuɗin ku miliyan 500, biliyan 1 an ba su a hannunsu don su zo su yi wa al'umma aiki. Sai ka ga mutum ya zo ya kashe miliyan 50 ko ya kashe miliyan 100, sai ka ga mutane sun zo suna ta kowota yau ya zo ya wa al'umma aiki. Muna kira ga masu mulki, ya kamata a koyi hali irin na AA Zaura, amma da a ce irin sai AA Zaura ne suke da mulki, ina tabbatar wa al'ummar Kano ta tsakiya idan ya samu miliyan 500 asusun gwamnati an ce gashi ta al'umma ce, to zai ɗauko miliyan 500 tashi ya ce a haɗa ta biliyan 1 a je a siya kaya ko a je a yi kaza a raba wa al'umma. Kalmar da AA Zaura yake faɗi, idan Allah ya bashi dama, wallahi ba buƙatar sa bace a gaban shi. Ka san ya wuce ya ce wani abun yake buƙata a gwamnati, amma abin da AA Zaura yake nema so yake yaya za a yi a jikan al'umma. Shi yasa AA Zaura rashin sa da muka yi a cikin jihar Kano, ina tabbatar muku asara ce.
To sai dai Adamu, yayin da su Abdullahi Rinji ke jinjina wa AA Zaura duk da kasancewar ba shi da wani mukami a siyasance ko da kujera ta mulki ce, akwai shi ma M Nasir Ja'oji.
Babu shakka Salisu yana ci gaba da hidimta al'umma a loko da saƙo da ke faɗin jihar Kano.
Ko a wannan rana ta Juma'a an jiyo yadda ya ƙaddamar da ba da tallafi ga matasa 100 a kowace ƙaramar hukuma da ke birnin Kano, ƙananan hukumomi 44.
Yayin wannan taro mun ji Comrade Adamu Mukutar Unguwar Gini, wanda yake zaman shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasan APC na jihar Kano, na wannan jawabi.
Makasudu shine na farko mu sada zumunci ga 'yan uwa da masoya jam'iyyar APC a jihar Kano. Na biyunsu mu kaddamar da reshen wannan ƙungiya tamu na ƙaramar hukumar birni da mazaɓin da suke ƙaramar hukumar birni guda 13. Na hudunsu shine faranta musu rai da ɗan tallafi wanda muka samar da ni da abokin tafiya Malam Nasiru Ja'oji.
Me za ka ce ga gane da waɗanda suka samu wannan tallafi?
Kin san dama an san 'yan jam'iyyar APC da ɗa'a da kuma biyayya da haɗin kai. Su kansu wanda suke gwamnati ba sa irin wannan motsin, sun riga sun mutu. Mu ko mun riga mun ɗau ƙudurin cewar daga nan har lokacin zaɓe insha Allah za mu ta tsare-tsare domin ci gaba da motsa jam'iyyar APC da yaɗa manufofi na shugabanni da jagorori da shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Wannan tallafi da kuke bayarwa, anya ba buƙata ce a gaba ba kuwa?
Ba ai biki ji an yi zancen takara ko duk cikin mai ba wani mai takara, magana ake ta haɗin kai ga 'yan jam'iyyar APC domin muna da ƙuduri da shiri na farfaɗo da abubuwa da dama wanda zai tallafa wa jama'a, ba ma su kansu matasa ba, a kowane mataki da shugabanni da dattawa da maza da mata har da
Comrade Adamu Muktar Unguwar Gini kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasan jam'iyyar APC na jihar Kano.
To da kalaman nasa bari za mu sake dawowa cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Garko.
Sirajo Oscar Garko ne ke cewa batun jan layi da sanatan yankin yayi da jagororin Kwankwasiya ya zame wa al'ummar yankin dole da sauya shi da kwamishinan ƙasa da tsare-tsare idan har kakar zaɓe ta kama.
Wato Abdul Jabbar Muhammad Umar Garko.
Ka faɗa wa jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso magana mara daɗi, ka gaya wa zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf magana mara daɗi, ka faɗa wa shugaban jam'iyyarmu mai albarka na NNPP magana mara daɗi. Mu Kwankwasawan Kano ta Kudu mun ji rashin daɗi, amma a tsaya cak. Al'ummar Kano ta Kudu kwata malamai 'yan boko da limamai da 'yan kasuwa sun turo ni da wani saƙo in yi kira ga kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Kano, wato Honorable Alhaji Abdul Umar Faruk Garko in kira shi ga fito takarar sanata a 2027. Kin amsa kiran wannan al'umma Kwankwasawa ta Kano ta Kudu, za mu kaɗa shi a kotu.
Watakila abin da kuke gani na an faɗa wa jagororin ku magana, ba kwa ganin gaskiya ake faɗa musu, watakila ku soyayya ta rufe muku idanu.
Ba gaskiya ba ce, dama Sanata Kawu ba ɗan layinmu ba ne.
To dai kun ci moriyar ganga, za ku ya da koranta.
Ai ba mu ma ci moriyar gangan ba, bare mu ya da koran.
To Adamu, majira mu ji ko shi Abdul Garkon zai iya amsa kiran su Siraja Oscar Garko.
Da wannan ina ga mu leƙa makociyar jihar Kano, wato jihar Jigawa.
Jigawan da ke da ƙaramar hukumar Roni, wanda Dr. Abba Ya'u Roni ke jagorantar ta.
Jawabi muka jiyo shi yana yi jim kaɗan bayan kammala kare kasafin kuɗin al'ummar ƙaramar hukumar Taroni, inda har yake musu albashiri na gabatar da aikace-aikacen da aka yi tanadi a cikin wannan kasafin kuɗi na inganta rayuwarsu.
Mun kiyasta za mu kashe kusan biliyan 5 da miliyan 508 da 'yan ɗaruruwa insha Allah a cikin shekara ta 2025 mai zuwa. Su manya-manyan ayyuka wanda a turanci ake kira capital project su suka fi ɗaukar abubuwa masu nauyi. Za mu gina town hall wanda yake dama bamu da shi, kuma yanzu gininsa ya kai wani mataki kusan kashi 40. Sannan kuma muna gina kasuwa, musamman kasuwar da Geji, ita ma ginin ya yi nisa. Akwai sauran kasuwanni a kowace ward, su ma muna so Allah yadda za mu je mu ci gaba da gine-gine a gurin. Akwai a makarantu, za mu gina musu blocks da yawa. Muna da makarantu across 11 local government. Sannan akwai kamar gina boreholes across kowane 11 local government, shi ma Allah yadda za mu yi. Harkar security gaskiya mun bata mahimmanci sosai, saboda lokacin da na zo kusan yana ɗaya daga cikin abin da na fara yi. Akwai motar 'yan Safer Highway wanda ita na fara dubawa, aka yi mata gyara, kuma muka ci gaba da basu fuel domin suke yin patrol.
To yayin da shugaban karamar hukumar Ronin Dr. Abba Ya'u ke wannan shan alwashi, Adamu, tuni akwai waɗanda suke nisa wajen yaba masa.
Kamar yadda Abba Abubakar yake bayyana cewa ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman ma da samunsa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Roni.
Ai ya ce ba za a iya gane hakan ba sai an yi duba da irin aikace-aikacen da yake aiwatarwa a lungu da sako na wannan karamar hukuma.
Dakta, tsakaninmu da kai sai godiya. Ma Roni ba a taɓa ciyaman adali mutumin kirki wanda yake so ya maida Roni kamar Kano, wanda yake abubuwa na alkhairi. Dakta, tsakaninmu da kai sai godiya. Allah saka da alkhairi, Allah ya jagoranci, Allah kuma ya hige gaba, Allah sa a gama lafiya, Allah kuma ya kawo babban rabon da ya fi na ciyaman dan alfarma annabi da alqur'ani. Allah tsare mana kai dakta, abubuwa na alkhairi suna ta faruwa muna ta gani. Duk sanda zaka buɗe waya ka hau Facebook, wallahi dakta sai an ga ayyukan da kai na alkhairi. Abubuwa makirfon na masallaci, gine-gine, gyara gidajen mutane, tallafa mutane, duk ga yanan gyaran ruwan famfo ta ko'ina. Allah ya jagoranci, Allah kuma ya taya ma, Allah ta yi riko, Allah sa a gama lafiya.
To daga ƙaramar hukumar Ronin jihar Jigawa ta su Abba Abubakar Roni, mu sake dawowa nan jihar Kano mu kuma leƙa ƙananan hukumomin Garin Malam da Bunkure.
Ƙananan hukumomin da suka karɓi bakuncin Suwiɗi Nasir Ziyara, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na ƙaramar hukumar Sumaila a jam'iyyar SDP.
Ai ziyara ce da nufin jin koken al'ummar wannan ƙananan hukumomi, musamman matsalolin da suke fuskanta ta ɓangaren harkar noman rani.
Bai gushe ba yana mai yin kira ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan yayi koyi da takwaransa na jihar Jigawa Dan Modi.
Assalamu alaikum jama'ar Garin Malam da Bunkure.
Wa alaikum salam.
Ku kuke yin noman rani a nan yankin Kano ta Kudu, kuma kun gayyace ni akan a kawo muku gudunmawa a bisa kwamishinan gidan gona da kuka ce ya sa muku kuɗi mai yawan gaske a bisa hektoci na gwamnati.
Gaskiya ne.
To muna kira ga mai girma gwamna da kai koyi da gwamnan jihar Jigawa na da Dan Modi, wanda da kansa yake zagayawa yake saduwa da manoman rani na yankin Jigawa, kuma yake ba su kayan tallafin noman rani. Kuma muna kira ga mai girma gwamna da ka zo ka haɗa manoman ranar Garin Malam da na Bunkure domin a samu fita.
Gaskiya.
Ni Suwidi Nasiru Ziyara ɗan Kano ta Kudu ne, duk abin da ya shafi Bunkure to ya shafe ni.
Gaskiya ne.
Saboda haka waɗannan talakawa da suke noman rani a wannan waje su suka bi rana suka bi dare suka zaɓe ka a matsayin ka na gwamna wanda suna ganin suna kyauta ma zato.
Garanti haka yake.
Suwiɗi Nasiru Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar kujerar Majalisar Dokokin Jihar Kano a ƙaramar hukumar Sumaila ƙarƙashin jam'iyyar SDP mai farin doki.
To Adamu, ba za mu fice daga yankin ƙaramar hukumar Bunkuren ba sai mun kai ga ɗaukar kalaman Lawan Baka nake Ciromawa Garin Babba.
Ya ce a zagayen da ya yi a faɗin wannan ƙaramar hukuma tasu da take da mazaɓu guda 10, ya ga ayyukan alkhairi kala-kala da wakilansu suka gabatar musu a tsawon lokutan da suka share suna wakilci.
A yau Lawan Bakanike Ciroma ya zagaye ƙaramar hukumar Garin Malam mai mazaɓa 10, ya ga abubuwa na alkhairai da Aminu Salisu Kadayi. Tun kafin kwana 100 mayi ka gabatar da ayyuka na alkhairi da na gamsu da su, kuma talakawan ƙaramar hukumar Garin Malam sun gamsu. Na ƙara koma Kura da Garin Malam, na zagaye ayyuka na alkhairai ɗan majalisar mu na jiha yayi. Ka yi makarantu sama da 20, ka raba sololi sama da 100, ka yi burtsatsutsuka, kai ka yi abubuwa na alkhairi wanda fa ba za su lissafu ba.
Da idan ka ne bai gani ba ka zo kana suka sa koya.
Ido na ya gani, talakawa ne aka bata musu, mu ma da abin ranmu ya ɓaci muka ki faɗan wa'annan ayyuka na alkhairi.
An ba da kayan aiki kun zo ku tallata aiki.
Ba wani kayan aiki ni da yaban, saboda haka wannan fa empowerment da kace zaka yi muna godiya, kuma ka zo ka kaddamar. Ina godiya da wannan mashin da kace zaka dankara ma Lawan Bakanike Ciroma. PN ka ya zo ya same ni ya ce Lawan Bakanike kana cikin rabon nan kuma an sa sunanka.
Ina godiya ga abin da bai karaso ba.
Zai ƙaraso ne, in ya ƙaraso Malam Abba nan fa zan zo da mahin ɗan nan fa sai ka gani insha Allah.
Lawan Baka nake Ciromawa Garin Babba kenan daga ƙaramar hukumar Garin Malam.
To da wannan na ga Salisu, bari mu tsallaka jihar Kaduna gurin taron gabatar da bitar ƙara sanin makamar aiki da gwamnatin jihar Kano ta tura wasu daga cikin kwamishinoni da kuma waɗanda suke da manyan mukamai a nan jihar Kano.
Babban Alhaji Sagagi, babban mai taimakawa gwamnatin na kafafen yada labarai, shi ma yana cikin waɗanda suka ziyarci jihar Kaduna.
Ya ce dole a jinjina wa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan namijin ƙoƙari na amincewa a gabatar da waccan bita ga waɗannan mutane domin inganta salon aiki a jihar Kano.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya bada umarni ga dukkanin waɗannan jami'an gwamnati, ruhin gwamnati, a tafi Kaduna, aka gayyato profesoci da daktoci da manya-manyan 'yan boko domin su zo su ƙara sanin musu da makamar aiki, domin a sake riƙe aiki wanda za su ba da shawarwari a taimaki gwamnatin jihar Kano. A cikin waɗanda suka gudanar da lecture ɗinsu a wannan rana ta Juma'a akwai Profesa Abdulrashid Garba, wanda BC ne a jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u da ke Kano. Akwai Profesa Kamilu Sani, akwai famanan sakatare Foma Muhammad Ɗan Yaro, akwai shi kansa shugaban ma'aikatan jihar Kano, shi ma ya gudanar da lakca ɗinsa a wannan rana ta Juma'a. Muna sa ran ƙarasowar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan gari na Kaduna, wanda shi ma zai zauna da shi za a ƙara wa juna sani na sake riƙe makamar aiki domin a ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano.
To yayin da hadiman gwamnatin jihar Kano irin su babban Alhaji Sagagi ke ganin cewa dole ne a cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf Weldon, akwai ɗalibai da ke karatu a jami'ar Bayero kuma 'yan asalin jihar Kano sun koka.
Wanda wannan koke ya fito ta bakin Comrade Muhammad Sunusi Gama, wanda yake zaman shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke jami'ar Bayero.
Ya ce gazawar da gwamnatin jihar Kano ta yi wajen ƙin biya wa ɗalibai 'yan asalin jihar kuɗaɗen registration da a yanzu haka ake dab da rufewa ya zame musu dole su kira ga wakilan al'umma da ma masu hannu da shuni kan su kawo waɗannan ɗalibai ɗauki.
Koke ne na ɗalibai duba da hali da suke ciki, musamman a gabar da makaranta ta musu dukkan mai yiwuwa. Yanzu dai last wa'adin da aka ba su na sati 6 ne, kuma gashi har sati 3 ya ƙare, saura sati 3, wanda kuma ɗalibai har yanzu akwai 'yan kanan da ba su yi registration ba, akwai kuma wanda sun yi registration, wasu kuɗi ne na extra charges da suke bayarwa a matsayin su na masu karatun harkar lafiya, su ma ba su yi ba. Sannan akwai wanda ba sa iya making su zo makaranta su 5 a sati, wasu sai dai su zaɓi saboda ba su iya affording ba. So duka scholarship shine kaɗai abin da yanzu zai samo da ɗalibai daidaito a harkokin tafiyarwa da gudanarwa karatun su ba tare da kicibis ba. Su wancan ɗaliban yanzu da ba su registration ba, duk wanda yanzu sati 3 nan ya kare, to fa shikenan, sai dai kawai ya ajiye shekarar ta tafi a banza, sai dai wata shekara kuma in ya samu kuɗin ya zo ya ƙara. Wannan ma a cikin adalci na makaranta ne. So muna da ƙwarin gwiwa da yawa ga shi mai girma gwamna. Mai girma gwamna shine gwamnan da ya bai ƙirji ya ce harkar ilimi yake kula da ita. Mai girma gwamna shine gwamnan da ya ware kaso 30 ya ce ya ware ta harkar ilimi. So mu ma yanzu kiran mu da muke na.
Mallakin gwamnatin tarayya, mu ma 'yan Kano ne, mu ma ɗalibai ne, don haka mu ma a waiwaye mu a lokacin da waiwayen zai mana amfani.
To da kalaman na shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a Jami'ar Bayero, Comrade Muhammad Sunusi Gama, muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai bafaya, kafin mai sallama za mu yi amfani da wannan damar domin miƙa saƙon ta'aziyya musamman ga shi abokin aikin mu, wato Abdullahi Lawan Dalhatu.
Bisa rasuwar yayarsa Hajiya Amina Lawan Dalhatu da Allah ya mata rasuwa a jiya Alhamis.
Har ila yau muna sake amfani da wannan dama mu miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin abokin ma'amala, wato Mansur Haruna Ɗan Dago, bisa rashin mahaifinsa shi ma da ya a wannan yammaci na Juma'a.
To dukkaninsu muna addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta musu ya sa aljanna, mu kuma idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Sai dai Adamu, ba za mu rufe ba, kazalika sai mun aika da saƙon taya murna ga ɗan uwa abokin gwagwarmaya a wannan shiri, wato Musa Mujahid Zaitawa.
Bisa aurar da yarsa da ya a wannan rana ta Juma'a, wanda muna addu'ar Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Gautan fada da hujja, ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Adam Suleiman Muhammad da muka kasance tare a cikin shirin a wannan rana, sai ragowar abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.